Girke-girkenmu na yau su ne chicken biryani, broasted chicken da kuma lemonade. Waɗannan kayan girkin kuma su ne za mu yi amfani da su gurin yin waɗannan girke-girke. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi chicken biryani: ana buƙatar kaza, basmati rice, mai, albasa, turmeric, yogurt, kayan ƙamshi da kuma ɗanɗano. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi broasted chicken wings: ana buƙatar fuka-fikin kaza, fulawa, corn flour, ƙwai, mayonnaise, ketchup, parsley, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi da kuma mai. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi lemonade: ana buƙatar tufa, lemon tsami, cucumber, ɗanyar citta da kuma na'ana'a. To kin ga mun ce broasted chicken, sai mun kama da kama a ce roasted chicken, wato gasasshiyar kaza kenan.
Eh, eh.
Shi ma wannan broasted chicken ɗin gasa shi ake ko kuma ya ake mishi?
A gaskiya ita breasted chicken soya ta ake, kamar dai kaza mai ƙayau-ƙayau, ita ce breasted chicken.
To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, sannun mu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Yau a tare da ni don gabatar da shirin baƙuwar mu ita ce Malama Fatima Aminu Ibrahim, wato Fasma Cakes and Delicacies. Malama Fatima, a masu kallon mu sallama.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma kamar da muka gaya muku, za mu abin da za mu fara yanzu dai ita ce, ko in ce shine chicken biryani. Kuma ga abubuwan da za mu yi amfani da su gurin yin wannan girki na chicken biryani, wanda ɗaya daga ciki shine turmeric ko kuma a ce kurkum. Wanda idan muka duba ga amfani shi ta ɓangaren lafiya, yana iya rigakafin cuta ta kansa, sannan kuma yana taimakawa wajen magance cuta ta damuwa, wato wanda aka fi sani a turance da depression. Yanzu Malama Fatima, kan mu cika su da surutu, me za mu fara yi?
Za mu fara parboiling ɗin shinkafar mu. Idan muka ɗora tana parboiling, sai mu marinating kazar mu da yogurt da ɗan sauran kayan sinadari.
To ga dai kin ga ruwa yana tafasa, in miƙo miki shinkafar kenan, ga kuma.
Eh. Shinkafar mu dama an riga an wanke ta, don haka kawai za mu zuba ta ne sai ta dahu.
To kowace irin shinkafa za a iya amfani da ita ko akwai ta musamman da za a iya ake buƙata?
Eh to gaskiya tunda ita biryani ɗin nan abinci ne na ba namu ba ne ba, abinci ne na Indiyawa. Don haka kuma su dama ya sunanta basmati dama shinkafa ce irin tasu.
Basmati, eh.
To ta dai fi kyau gaskiya.
Eh. To kuma na ji kin ce za mu yi marinating nama ko wato za mu sa mishi kenan sinadarai na.
Eh, za mu sa mishi yogurt da kuma sauran kayan sinadari da aka tanada domin wannan girki.
To ga wani abin nan ɗin kusa.
To.
Bismillah.
To idan da mutum yana so kazar shi ta yi laushi sosai, ba hanzari yake ya fara girkin lokaci ɗaya ba, zai iya yin marinating kazar shi kamar awa 3 kafin ya fara abincin saboda komai ya tsumu. Wannan zai ba wa girkin shi flavors masu daɗi.
To kin ga dai tunda yanzu gashi mun gama dafa ita shinkafa yanda kika faɗa, na sai yanzu kuma za mu kunna wuta ne ko?
Eh.
Yanzu to me za mu zuba a ciki?
To yanzu sai mu zuba man mu, mu zuba albasa, sannan mu zuba sauran wannan kayan ƙanshi.
To bari mu ɗauko abin da za mu yi amfani da shi.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, gashi na ga ita albasar ta soyu, ta yi kalar ruwan ƙasa brown ɗin yadda Malama Fatima ta faɗa. Yanzu to sai me kuma za a yi?
Yanzu tunda albasan mu ta gama soyuwa, sai mu zuba kazar mu.
Wadda muka yi marinating da su Turmeric gashi to.
Wadda muka yi marinating. Eh. To. Za mu zuba kazar tamu ne gaba ɗayanta har da shi.
To ko na riƙo miki kar masu kallo, tunda an zo gurin aminiyar, kar su ce shi ne ai.
Eh. Ni kaɗai nake yin abuna ba. Ko haka za mu yi sai mu zuba ta duka.
Ko mu zuba ta kawai?
Eh. To yanzu za mu ɗan rufe wannan kazar tamu, mu bar ta haka ta ɗan dahu har sai ta canja kalarta, ta tashi daga ɗanya. To yanzu ga kazar mu har ta yi tana jiran mu. Sai mu zuba shinkafan mu a ciki, sannan sai mu ɗan ƙara mata sinadarin ɗanɗano, sai mu haɗa ta, sai mu rufe ta mu barta ta turara, shikenan mun gama cikin biryani. Yanzu bari mu zuba shinkafa.
Na fa yi tunanin za ki ɗan rage mana 'yar kazar daga ɗan gefe. Ashe gaba ɗaya duk za a saka a juye ta.
Ai wannan abincin idan aka gama shi, ke ma kin san naki sai ya fi na kowa yawa.
A to masu kallo, gaskiya na ji daɗi da wannan maganar tata. Shinkafar fara ce, amma kin ga da aka saka ta a cikin haɗin ita kazar? Tana canja kala.
Eh, sai ta ɗan canja kala ba. Ai ni kamar ma mu sauke ta mu fara cin kayan mu.
A'a, za mu jira, kin ga ai akwai broasted chicken yana jira, sannan ga lemonade su ma duka.
To shikenan.
Wanda a ce mun samu mun haɗa da abun da za mu sanyaya maƙoshi.
To yanzu za mu rufe wannan shinkafar ta ƙara turara kuma sai ta yi zafi.
Shikenan mun gama cikin biryani.
Shikenan mun gama. Eh.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu shirin Akushi da Rufi zai ɗora. Yanzu kuma abin da za mu yi muku shine, ko in ce ita ce broasted chicken. Kuma ga abubuwan da za mu yi amfani, wanda ɗaya daga ciki ita ce corn flour. Ita kuma corn flour tana da matuƙar muhimmanci, sannan kuma tana ɗauke da sinadari na folic acid wanda yake taimakawa wajen gina jiki, musamman ga mata masu juna biyu. To yanzu Malama Fatima, shi kuma broasted chicken ya za a fara haɗin shi?
To idan za mu fara broasted chicken, ita ma dai marinating ɗinta za mu. Amfanin marinating nama ba wai sai lallai kaza ba. Idan kai marinating ɗin shi da wuri, wannan sinadaran da ka zuba masa zai sa naman ya tsumu, komai ka ji shi ya yi zaƙi, sannan zai yi laushi kafin ka zo yin amfani da shi. Don haka yanzu za mu yi marinating wannan, sai mu ɗauka sai mu saka ta sai mu ajiye ta kafin mu zo amfani da ita. Amma tunda mun riga mun yi marinating wata, mun ajiye ta tun awa 3 bayan, sai mu ɗauko ta mu yi amfani da waccan.
Kenan kina nufin ana buƙatar ta ɗauki ɗan lokaci mai tsawo kenan idan aka yi marinating.
Eh, za ma ka iya marinating idan za ka yi abu da safe, sai ka yi marinating ɗin shi da daddare, sai ka saka shi a fridge.
To bismillah.
To yanzu bari mu zuba kazar mu, ko in ce fuka-fikin kaza, chicken wings.
Shi kenan, kin ga shine yadda masu kallo suke gani, yayyanka shi aka yi da shi aka yi.
Eh, mun rarraba shi bibbiyu gaskiya, saboda mutum zai fi jin daɗin cin shi haka idan ya yi ƙanana.
Eh.
Sai mu zuba mashi sinadarin ɗanɗano yanda zai ishe shi. Sai mu ɗan saka masa sinadarin ƙamshi. Sannan sai mu saka masa mayonnaise. Ita mayonnaise idan za ka yi marinating abu, za ka samu abu haka mai maiƙo, ko ka saka mai, ko kuma ka samu wani abu mai maiƙo wanda ka san yana da sinadarai a jikin shi wanda zai ba wa abun nan laushi, sannan kuma da juice kamar Ruwa yawwa da ruwa-ruwa.
Ɗanɗano da ruwa-ruwa a jikin shi.
To shine amfanin marinating da mayonnaise.
Mayonnaise.
To yanzu mun saka mayonnaise ɗinmu, sai mu juya wannan chicken wings.
To kin gani, bari in ɗauko wanda muka sa shi kusan tsawon awa 3 ɗin nan da ya tsumi yanda ya kamata.
Eh, sai mu yi amfani da shi.
Shi ma mayonnaise ai mun gama da shi ko? Za mu iya matsar da shi.
Eh, mun gama da shi. To yanzu wannan kuma za mu iya ajiye shi kenan. Sai mu bar shi ya huta.
To ga wannan tunda na ga kin akwai ɗanyen ƙwai a harkar yau, na san za a fasa ne.
Eh. To sai mu fasa ƙwanmu. Ƙwai za mu yi amfani da shi ne, da shi za mu yi coating ɗin kazar. Yanda idan aka saka mata fulawa da corn flour za ki ga sun kama a jikinta, maimakon aka sa a mai ya riƙa fita. Yanzu wannan ƙwan namu za mu kaɗa shi.
Ga kuma kin ga manmu ma akan wuta yana ta zafi. Dan da alama ma.
Fulawan mu kuma eh. Fulawan mu kuma yanzu za mu ɗiba tunda wannan ta yi mana yawa, sai mu haɗa da corn flour.
Za mu haɗa su kenan?
Eh, za mu haɗa su tare.
Cokali?
Wannan ita ce corn flour ɗinmu, sai mu zuba ta a ciki.
Fulawa mai santsi kenan, don kin ga wasu da za ki ga tana da santsi ba kamar ita fulawa da ake amfani.
Eh gaskiya, kuma ta ma fi laushi.
Tabbas.
To yanzu wannan fulawar maimakon mu bar ta haka, ita ba ta da wani ɗanɗano a cikinta, bari mu ɗan saka mata kayan ƙamshi da ɗan sinadari na ɗanɗano kenan. To yanzu wannan kazar tamu da kaɗaɗɗen ƙwanmu, tunda an riga an daɗe da tsuma ta a cikin kayan haɗi, sai mu fara saka ta a cikin fulawa. Saboda wannan kayan haɗin jikinta da aka saka mata, idan ba mu rufe shi ba aka saka shi a ƙwai, zai sauka daga jikinta. Idan ta ji fulawa sosai, sannan sai mu saka ta a ruwan ƙwai.
To kenan sai mu saka a cikin ruwan ƙwai sannan
Sannan sai mu ƙara mayarwa.
Cikin wannan haɗin fulawa.
Eh, cikin haɗinmu na fulawa sai mu rufe ƙwan, tunda ba so muke ta tashi ba. Sannan wannan idan ka gama haka shine za ka saka ta a cikin mai. Bismillah. Sai mu sa kazar mu a cikin mai.
To matso miki da su kenan tunda kin ga suya ne sai ya zama a kusa.
Eh, sai mu yi.
To masu kallon mu, a yayin da gashi ana kwashe aminiyar tawa, da haka za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo kuma shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Sannunmu da dawowa. Shin ko kun san cewa koren tufa yana ɗauke da ƙarancin sinadarin mai, sannan kuma yana ɗauke da sinadari mai taimakawa wajen gudanar jini? Ku biyo mu don ganin yadda wannan lemonade zai kasance. Malama Fatima, yanzu shi kuma me za mu fara yi a cikin shi wannan lemonade ɗin?
Na'am. Yanzu za mu fara, tunda already akwai kayanmu da suke duk sun zama mu suke jira, sai mu yanka cucumber ɗinmu ƙanana yanda ba za ta ba mu wahala ba wurin markaɗawa. Sannan kuma sai mu yanka apples ɗinmu suma yanda ba za su ba mu wahala ba, sai mu haɗa su gaba ɗaya a cikin blender ɗin, sai a markaɗa, a sa suga, a sa ruwa, sai mu zo mu tace.
To bismillah.
To, bari in fara da cucumber.
Ni kusan kisan ma me ya bani sha'awa game da wannan lemonade ɗin?
A'a.
Komi da za mu yi amfani da shi a gurin nan?
Eh.
Kalar kore ne.
Eh, gaskiya to ai wannan lemonade ɗin ba wai irin ƙaramin lemonade ba ne. Wannan lemonade ɗin kamar wani ɗan magani ne amma a sauƙaƙe, saboda wannan lemonade ɗin yana aiding digestion sosai.
Yana taimakawa kenan gurin saurin narkewar abinci.
Yawwa, eh.
Kuma dai gaskiya tunda kin ga ga cucumber, ga su har da citta ma ɗanya, ga su na'ana'a, har da su parsley da kuma ita kanta tufa ɗin.
Eh. Kuma kin ga wannan lemonade ɗin da za mu yi, komai na ciki yana da flavor, ba shi da buƙatar wani flavor na daban da za a ƙara masa na bature.
To yanzu kenan mu juye shi cikin blender ɗin?
Eh, za mu fara juye wannan sai mu ƙarasa.
Wato ruwan lemon tsami kenan.
Eh, ruwan lemon tsami ne.
To ban ma jona blender sosai ba kenan. To yanzu kafin mu tace ne za mu saka shi tufa ɗin mu ƙara markaɗawa ko sai bayan mun tace?
Eh, kafin mu tace ne za mu zuba shi, shi ma sai su markaɗu tare, tunda babu abin da za mu bari a gan shi, sai dai kawai a sha.
To kin ga mun yi amfani da ruwan sanyi ga kuma ragowar ƙanƙara. Za mu iya saka ƙanƙara ita ma a ciki mu markaɗa da ita?
Eh, za a iya haɗawa sai a saka.
To kin ga Malama Fatima kake ce na yi azarbaɓi da yawa, ga sukari shi ma a gefe, sai mun tace ne za mu saka shi?
Eh. Idan muka tace, idan muka juye muka tace, saboda sigan idan bai narke a cikin blender ba zai maƙale a jikin wannan harzar da za mu tace.
To kin ga zai zama cewa ɗanɗanon sukarin ya ragu.
Eh. To yanzu za mu iya zuba apples ɗin namu a ciki yanda sai su markaɗu tare.
Sai ɓari nake yi. Haka laushin shi yayi ko mu ƙara?
Eh, laushin shi yayi.
Za mu iya tacewa kenan.
Eh, za a iya tacewa.
Ta, bismillah. In ringa zubo miki kenan?
Eh.
In ƙaro?
A'a, bari wannan ya ɗan fita.
Bari to kin gama ɗauko wannan ko don zuba ita harzar. To yanzu kenan in mun gama tacewa ne sai mu saka sukari ko?
Eh.
Tunda kin ga mun yi amfani da ƙanƙara da ruwan sanyi, ba mu buƙatar ma mu ce za mu ƙara sa shi cikin fridge.
Eh, amma tunda kayan namu suna da yawa, kayan haɗin namu kuma Shi ruwan da muka zuba ɗan kaɗan ne, kamar kofi ɗaya ne, sai ƙanƙara. To kin ga idan muka saka shuga kuma ga kayan suna da yawa, lemon zai zama kamar concentrated, zai yi ƙarfi kenan. Sai mu ɗan samu wani ruwan ko kuma mu ƙara fasa ƙanƙara sai mu jajjefa a ciki, eh, sai a sha.
Sai a saka a ciki. Daga nan kawai sai To masha Allah. To masu kallon mu, kun ji fa. Kun ga kuma yadda girke-girken namu suka kasance. Da haka nake cewa sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don mu gaya muku yadda girke-girken namu suka kasance. Masu kallon mu, idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24 tare da ni Fatima Rabiu Gwadabe da kuma Fatima Aminu Ibrahim, wato Fasma Cakes and Delicacies. Kuma yau abubuwan da muka kawo muku su ne chicken biryani, broasted chicken da kuma lemonade. Ga su dai yanzu mun gabatar da su gare ku, kuma kun ga dai yadda muka yi su. Yanzu kuma mun zo gurin da za mu ɗanɗana don mu gaya muku yadda suke. Malama Fatima, za ki ɗanɗana ke ma?
To ni bari in fara da ɗanɗana lemonade ɗin nan, shi zan ɗanɗana.
To ni dai ina tare da mazubi da zan iya ɗiban ita wannan cikin biryani ɗin. Kuma kin ga gashi har da aminiya ta ma a ciki.
To ai sai ki haɗa da ita.
A'a, ai ita wannan na fi so irin a bayan fage, irin ka zauna ka samu tabarma ɗin nan ka zauna a nutse ka ci, sai ta fi daɗi.
Ba kya cewa komai sai loma kike yi.
Wato masu kallon mu, ban san yadda zan kwatanta muku irin daɗin da wannan girki yake da shi ba. Amma dai kafin na ƙara cewa komai, shi ma kansa lemonade ɗin bari na ɗanɗana sai na gaya muku gaba ɗaya. Kamar kin ce abincin Laraba ne ko?
Ko dai Indiyawa?
Oh, Masu kallo, ba wai laifina ba ne ba, gaskiya daɗin abincin nan ne da yadda ɗanɗanon shi ya fito ya sa na manta ma na yi tunanin na Larabawa ne, ashe na Indiyawa ne.
Har ta manta. To masha Allah.
Kuma kin san ni mai ƙara birge ni da wannan abincin?
A'a.
Irin kin ga yanzu muna kusanto lokaci na azumi, za ki ga ba wani abinci ne mai wahala ba kuma baya ɗaukar lokaci.
Eh.
Kuma dama za ki ga cewa ana so a ringa irin sabunta girki, to kin ga ba tare da wani ɓata lokaci ba.
An sarrafa shinkafa, an sarrafa kaza sosai kuwa.
Iyayen gida, amare da kowa ma kowa ne zai ce zai yi shi ba tare da an ɓata lokaci ba. To Malama Fatima, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To ma'assalam.
In muka gayyace ki za ki sake zuwa?
Insha Allah zan ƙara dawowa.
To masu kallo, ta ɗau alƙawari. To masu kallon mu, a madadin ita babbar baƙuwar tamu ta wannan lokaci, Malama Fatima Aminu Ibrahim, wato Fasma Cakes and Delicacies, da wanda suka ɗaukar mana hoto Ahmad Mustapha Golu da Musa Hamisu Jos, da wanda yake tace mana hoto ƙaramin su babban su wato Abubakar Habib Ibrahim. Ni Fatima Rabiu Gwadabe da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu kasance tare da ku a wani shirin don ganin abin da za mu kawo muku. Kuma kar ku manta, idan kuna so ku sake kallon wannan shiri da ma shirye-shiryenmu na baya, za ku iya neman mu a shafinmu na YouTube na Arewa 24 Channel. Kuma idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo mana abubuwan da ku gwada, za ku iya neman mu a shafinmu na Facebook na Arewa 24 da kuma shafukanmu na Instagram na Arewa 24 Channel da kuma ɗaya shafin namu na Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya. Bisalam.